Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shiri mai suna Abin da ke faruwa.
Kamar yadda kuke gani, wannan ɗaya ce daga cikin manya-manyan gadojin da suke a birnin Kanon Dabo. Gada ce mai ban sha'awa kuma tana nan akan titin Zaria Road. Don haka mun fito ne domin mu kawo muku abin da ke faruwa a yau. Da ke faruwa idan aka ce gobe ƙaramar sallah, musamman a ƙasar Hausa, akan yi hidindimu kala daban-daban. Mata da maza sukan fita kasuwanni domin yin siyayyar kayan sallah. Idan muka koma ɓangaren harkar nama kuma, za mu iya cewa a bukukuwan ƙaramar sallah an fi ta'ammali da kaji, kamar yadda kuke ganin kaji masu rai a cikin keji. Daga ɓangare guda kuma ga wajen da ake yankawa da figewa. Idan kuwa muka tsallaka ƙasar Indiya, kamar yadda a ƙasa Najeriya muka san maza ne ke aikin kaji, to su a can abin ya sha bamban. Domin kuwa mata ne suke yanka kaji kuma su fige su, wadda a nan gida matanmu suya kawai aka san su da shi. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shiri na Abin da ke faruwa ta tashar Asoke Lefe TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za mu sanar da ku. Rukayya Umar Bakin Zuwo cikin shirin Abin da ke faruwa.